Eh, turƙash, lalle babu shakka yanzu haka dai wato an kawo Hairana hari, kuma mun san da cewa a cikin dai wannan ƙayataccen shiri abubuwa suna faruwa da dama. Sannan ba ku manta ba, Hairana tana da wato maƙiya, haka zalika wato shi karan kansa Imran shi ma fa yana da maƙiya. Shin a yanzu dai haka wato waye ne ya kawo mata hari, duba da ganin cewa an zo an dake wato gaban motanta? A taƙaice dai za mu iya cewa Hairana ta riga da wato ta yi hatsari da motanta, kuma already a yanzu haka halin da ake cikin mota Hairana ya riga da ya kama da wuta. Lalle babu shakka a cikin wannan bidiyo, idan har ka kasance ɗaya daga cikin wato masoya kallon wannan ƙayataccen shiri mai taken suna So Ne, lalle babu shakka wato za mu so ku rubuta mana ra'ayoyinku akan abin da za mu tattauna a cikin wannan bidiyo, wanda dai a yanzu haka za mu iya cewa wato manyan yaran Cokali sun ɗau alwashi, kuma a yanzu haka sun riga da wato sun fara lissafi akan yadda wato za su fito da Cokali daga gidan yari. Wannan shine timing ɗinsu, sannan kuma wannan shine ƙudurinsu a yanzu haka. Haka zalika mahaifin Al'amin ya riga da yayi mai magana, ya ba shi umarni akan cewa ya kamata wato su Magaji a kai su ma'aikata domin wato su fara aiki. Kowa a duba mai wajen da ya cancanta, sannan kuma wato a ɗaura shi aiki a wannan waje domin zuwa gaba ya samu ƙwarewa sosai da sosai. Kuma halin da ake ciki dai a yanzu haka, Hanifa mun san da cewa wannan saurayi nata dai already za mu iya cewa mahaifiyarsu ta amince kan cewa dai su auri juna sanadiyar wato abin da ya faru a tsakankaninsu. Kuma mun san da cewa mahaifin wato Hanifa a yanzu haka yana kwance ne a gadon asibiti, ba shi da lafiya sanadiyar wato baƙin cikin abin da wannan ‘ya tashi ta aikata. Wani shi dalilin da ya sa wato ya kwanta ba shi da lafiya. Sai dai kuma a yanzu haka mun san da cewa saurayin Hanifa fa ya riga da ya nemi da cewa a ɗaura musu kawai aure a wuce wannan waje, duba da ganin cewa dama wato suna matuƙar son junansu. In muka tsallaka gidan Imran, Imran ya riga da ya je wato har gidan su Hairana, haka zalika ya je ya taho da ita. A daidai lokacin da ya je ya nuna wa mahaifiya Hairana kan cewa fa lalle babu shakka ba wai wato koro ta yi ba, kawai dai ya ce mata ta taho gida ne, duba da ganin cewa a daidai wannan lokaci shi zai yi tafiya ne. So wannan shi dalilin da ya sa wato ya ce mata ta taho gida. Kuma a daidai lokacin sai da wato ya tambayi Hairana, sannan kuma Hairana ta ce mai eh, duba da ganin cewa domin wato wannan mahaifiya nata ta aminta, duba da ganin cewa mun san idan har wato mahaifiyarta ta san asalin abin da yake faruwa, ba lalle wato ta bar Hairana ta koma gidan Imran ba. So bayan already Hairana ta riga ta koma gidan Imran, lalle babu shakka sun fara ɗaukan mummunan mataki akan Samira. Duba da ganin cewa Hairana ta riga ta san wato abubuwan da Samira ta yi wa Imran a baya, kuma ta san da cewa wannan ma abu wato da ya yi mata, ta san dolen doliya wato asirin Samira ne. Duba da ganin cewa ta riga ta yi mai bita zaizai, duk wani abu wato da ta sa Imran shine yake. Kuma a daidai wannan lokaci fa Samira sai ta ce wa Imran ya saki Hairana, duk da a daidai wannan lokaci ya yi mata gardama, kuma dama already da wannan asiri a jiki a nasa. So amma kuma duk da haka in dai har ta bashi umarni zai yi, amma kuma idan har umarnin wato ya danganci Hairana, mun san da cewa yakan yi mata gardama. Wannan ma shi dalilin da yasa ta yi wa ƙawarta magana kan cewa ta ƙara koma wajen boka domin fa tana so a gyara wannan lamari. Sai da dai lokacin da wato ƙawarta ta je wajen boka, ta tarar da cewa boka ya riga da ya mutu, kuma tun daga nan suka samu confirmation akan cewa tun da har boka ya mutu, so dole dole wannan asiri sai ya karye. Kuma already Samira ta riga ta gwada wato Imran, haka zalika ta tabbatar da cewa fa Imran a yanzu haka baya jin maganarta, sannan kuma wato baya yin abin da ta sa shi. So daga nan ne ta fahimci cewa kawai wannan asiri ya karye, kuma a nan take ta ce lalle babu shakka a zama bai ƙare ba, akwai sauran ƙura. So in muka tsallaka ɓangaren a yaran a yanzu dai haka wato Cokali, mun san da cewa sun fara shiri wajen ganin cewa sun fito da shi. So a yanzu dai haka a cikin wannan bidiyo za mu iya cewa za mu so ku gaya mana, shin wane kuke tunanin cewa ya kawo Hairana hari? Mun san da cewa sun samu matsala da Fidi, kuma lallai babu shakka ta kori Fidi daga wato zuwa gidansu. Duk da dai already Fidi ta nuna cewa tana son Imran ne, kuma duk text ɗin da wato Fidi take wa Imran a cikin wato wayarsa, already fa ashe Hairana ta riga ta gani kuma ta san abin da yake faruwa. Wannan shi dalilin da yasa direct wato ta kori Fidi, domin ta fahimci cewa Fidi kusan fa duk safiya sai ta zo wannan gida. So kuna tunanin cewa Fidi ita ce ta kawo mata wannan hari? Maganar gaskiya ba ma tunanin cewa Fidi ce. So amma kuma akwai manya-manyan wato a mutane da muke tunanin cewa su ne za su kawo wannan hari. So idan har muka tsallaka kuma wato a ɓangaren mahaifin a Al'amin a yanzu haka, Al'amin dai.
Kusan za mu iya cewa bai shirya wa yin aure ba, domin ya riga da ya shirya a baya. So amma mun san da cewa sanadiyar matsalar da suka riga suka samu da Hanifa, so ne shi dalilin da ya sa wato a yanzu haka abin ya mutu, magana ta riga ta mutu. So amma ba mu san wace zai samu zuwa gaba ba. A nan dai muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta dai wato ku gaya mana shin waye kuke tunanin cewa ya kawo Hairana hari a cikin motarta, har wato ya bugi motarta, sannan kuma yanzu haka motar Hairana ta riga ta kama da wuta? Sannan kuma shin Hairana za ta mutu a cikin wannan ƙayataccen shiri ko kuma yaya, sanadiyar wato wannan hatsari da ta yi? Za mu so wato ku rubuta mana ra'ayinku a comment section. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Mun gode da kalar gudunmuwar da kuke bamu a kowane lokaci.